Najeriya da 'yan Nijar, mu musulmi ne, gida guda muka taso, haka muka tashi. Wannan Hausa da muka tashi yare ne wanda muka hahaɗa duka waɗannan ƙabilu namu, sai aka maida shi yare, kuma yanzu yaren ya birkiɗe koma ƙabila. Sai a ce ƙabilar Hausa, Hausa Hulani. Da ake ce Hausa Hulani kaka ne duka. In ka ɗauka a cikin Hausa akwai Hullanci, a cikin Hullanci akwai Hausa. In ka ɗauka a cikin Gobirci akwai wani ɗan gashi da suna zaka samu wannan a cikin Hausa, zaka ga wata kalima can ainihi ta Gobirawa ce. In ka ɗauki wata kalima can ta Barbarci, ta Bare Bari ne. Shi yasa zaka ga Hausar ta sha bambam. Yanzu in ka ɗauka Hausar Damagaram da Hausar Maraɗi ba ɗaya bace, da Hausar Tawa ba ɗaya bace, da Hausar Agadas ba ɗaya bace. Wa'ansu wata letter sai ga buzu bai iya faɗi, buzu bai iya cewa dafa mini, zai ce dafa mini, dafa mini, bai iya ce maka haka nan. Eh, ko ba haka ba? In ka ɗauki Bazabarme ba zai iya ce maka da, sai dai ce maka da, ko ba haka ba? In ka ɗauki Bahaushe shi ma akwai kalmomi da ba zai iya ba hudi iri irin wata ran zaka ce F, sai ka ce P, eh, ba ni cafe 4 to, ko ba haka ba? To haka ne ababen. Kamar akwai wasu kalmomi wanda daman su can na Bare Bari ne, ko na wancan na Zabarmawa ne, wancan na Buzaye ne, wancan na Hulani ne, wancan na gashi da suna akwai Larabawa a cikin mu da sauransu, na Gurmawa ne, na kaza, sai aka hahaɗa su sai aka yi Hausa. Sai kasance Hausar wannan ita ce harshen da ake amfani da ita, wanda ake sana'a, ake komi, har aka wayi gari shekaru aru aru sai ta koma kabila. Amma kabila sai dai ka ce kabila ta Katsinawa, kabilar Gobirawa, kabilar Hulani, kabilar kaza, kabilar kaza, kabilar kaza, kabilar kaza. Ko ba haka ba? Yanzu ka ɗauki Bahullace wanda yake na Niger ne, in ka kai shi kamar yanzu nan akwai waɗansu kalmomi da bai sani ba. Bahullacen Gine ko Bahullace na Senegal, akwai kalmomi da za su iya ganewa, kuma akwai wanda ba za su iya ganewa ba. To haka ne, kowanne da yankin shi da Allah ya yi shi. To mu zamna a yankin da Allah ya yi mu, ya tada mu tare, cikin hikimar shi ce Allah ya kama gida guda ya aje mu. Ina kira zuwa ga Hulani waɗanda ake amfani da su, kuma ƴan miyata Allah, ku tashi. Wannan abu yaƙi ne ake so a haddasa, a tarwatsa ku arewacin Najeriya. Wannan ajanda ne na CIA, CIA, ba kun san CIA ba? To wannan ajanda ne nasu da MI6 na Ingila da abin ne DGSE na France, dan a tarwatsa waɗannan arewacin Najeriya da Niger, saboda arzikin da gare mu, a sace man fetur na Nigeria da na Niger, da gwalagwalai da akwai a Nigeria, da gwalagwalai da akwai a Niger, da uranium kin Niger, da duka waɗansu arziki na ƙasa da gare mu a Niger da Nigeria. Kuma sun san Hausan nan tana da tasiri, sun je sun yi study, dogon study suka yi, suka ce to in ana so a ruguza waɗannan guraren, a fara ruguza Najeriya. Najeriya kuma ina ne yake da tasiri a bisa kan siyasa da saura? Aka ce arewa. Sai aka ce to a je a kawo waɗannan ƙabilun a gama su faɗa. Ba mu ba za mu yi faɗan, za mu bar su su kashe juna. Yanzu a cikin talabijin da nake gani, wani ba talabijin ba, an turo mini waɗansu emoji, waɗansu hotuna da bidiyo da ba su da kyau, wanda Bello Turji ko an kama sarakoshi ya ba da kwanaki nawa, ya ce in ba a sako sirikin shi ba, kai an kama sirikin shi, ina ga sirikin shi baban matar shi, ya ce to in ba a saki ba wannan sirikin nashi, ya ce to ya fara kisa kenan. Yanzu gurare da dama aka ce ya yi sabuwar daba, yanzu iya ta kashe mutane. Yanzu a yau kin wannan ko jiya aka turo mini wani bidiyo, wallahi Allah baya da kyan gani. Aka turo shi, an samu waɗansu mutane guda biyu uku ya same su, ya tada su sun zamana, an ba su kashi da bulala, an sa wa'ansu sun bulale su, an hahalbe su. Wani gashi nan iya kuka, iya kuka, an ce ya kama miliyan 50. To yanzu waɗansu da Murtala Asada yake ba da bayani, ya ce an tura waɗansu su je su kai kuɗi da za su amso na mutumin da aka kama, ba ko babansu ne ko minansu ne, da suka kai kuɗin, shikenan aka kashe su. Suna ba da kuɗin suka kilga suka ga sun yi daidai, kawai suka sa bindiga suka halbe su mutanen guda biyu. Kuma hallo shi ma wanda aka zo a yi belin nashi, shi ma suka kashe shi. To da Allah, ina ake so a kai al'ummar mu? Hulani, Hulani uwaye na, kakanni na, Bahullace da kumiya aka san Bahullace shekaru duk da suka huce, Bahullace da kumiya aka san shi. Babu wani a cikin wannan mu inda muka tashi arewacin Najeriya da Nijar, Bahullace iya wasa da kowa, Bahullace mutum ne mai salama, Bahullace ku ne duka dangi ne na ɗan Fodiyo duka. Bahullace in ka gan shi ba za ka taɓa baji an ce Bahullace ya wannan, saboda kumya. To waɗannan mutanen makirai ne, waɗannan Turawan waɗannan da su da Larabawa, su suka ɗauko waɗannan ababe duka suka sa ma Hulani a kansu, suka ɗauki waɗansu kuma hallo waɗanda suke manya ne daga cikin Hulani har da hannunsu. Da manya in ka ɗauka intellectual daga cikin Hulani, yawancin irin abubuwan ne ke faruwa. Wallahi mu ji tsoron Allah. Kuma wannan abin, duk abin da ya ci Bahullace ya ci Bahaushe. Bahullace da Bahaushe ya za ka yi ka raba shi wai? Ya za ka iya bambanta wannan Bahullace ne ko wannan Bahaushe ne?
In an samu wasu Hulani, ana iya ganewa daga kama ai wani, amma duk in ka ɗauka daga cikin Hausa sai ka samu burbushi na Hulanin a ciki. Wani irin abu ne muke yi? Hulani mu ji tsoron Allah, Hausawa mu ji tsoron Allah, 'yan arewacin Najeriya mu kama kanmu duka 'yan arewa. Arewa tana da ƙabilu da yawa, ba Hausa kaɗai ba ne, akwai da yawa, Angazo, akwai waye, suna nan da yawa. To dukan arewacin Najeriya, Najeriya ma baki gaba ɗaya, musulmi da Kirista da wanda ma ba ma gushen ne da wane ne ma, ai shi yasa kullun nake kira nake cewa ko wannan bambance bambance na addini mu kiyaye. Nasaru suna amfani da shi, amma su a ƙasashen su ai babu ruwansu. A nan ƙasashen nasaru ba akwai wanda suke musulunta ba, amma nasara in ya ga nasara ya musulunta babu ruwan shi, ba zai ce ba ka musulunta, ba zai ce ba kai Kirista, amma suna faɗa, ba sa faɗa. Larabawa in ka je a cikin su ba akwai wanda suke musulmi ba, akwai wanda suke Kirista. In ka tahi Liban, ka tahi Egypt, ka tahi ina, duk akwai Kirista akwai musulmi. Kun taba ji an ce an yi faɗa tsakanin Kirista da musulmi? Ko musulmi ya tashi ya ce ma Kirista arne ne, alhalin Allah ce ahlul kitabi ya ce musu. Nace duk waɗansu irin fatawoyi ma da waɗansu irin rigingimu da ake na addini a daina su, a daina su, saboda waɗannan ana amfani da su. Ina gaya muku ne saboda aƙida wahala gare ta, ina gaya muku wahala gare ta. Wanda kwankwaɗa aƙida shi babu yanda za a yi ka kwatanta mishi, gani yake shi ya kuɓuta, wancan ɓatacce ne, wancan wannan ba maguje ne, arne ne, fasiki ne, fajiri ne, kafiri ne, kaza. Mu daina wa'annan ababe. Tura mulkin mallaka suna amfani da wa'annan. To don haka Hulani, ina roƙonku da Allah, wallahi za ku gamu da hushin Allah. Hausawa za ku gamu da hushin Allah. Ai da hannayen waɗansu duka 'yan gwamnatin yanzu a Najeriya ake wannan abubuwa na banditiri, kashe-kashen wannan da ake yi. Za ku amsa tambaya gaban Allah. Ka kashe rai guda kamar ka kashe duniya ne baki gaba ɗaya, in ji Allah ya ce. A min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsin bighayri nafsin aw fasadin fil ardi ka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha ka annama ahaya an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe rai guda kamar ya kashe faɗin duniya ne gaba ɗaya. Haka Allah ya rubuta a cikin Attaura, a cikin Injila, a cikin Qur'ani. Min ajli zalika, Allah ya ce to tun daga kisa na waɗannan ƴaƴan Annabi Adamu guda biyu, da Habil da Qabil, to daga gare shi ne sai Allah ya ce to min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila. Dan haka mun rubuta a cikin Attaura, mun rubuta a cikin Zabura, mun rubuta a cikin Linjila, mun rubuta a cikin Alqur'ani. Man qatala nafsin bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai ba tare da hakki ba, faka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe duk duniya gaba ɗaya ne. Wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a. Kuma duka gaban Allah za mu taru. Wanda ya kashe rai ba tare da tayi wannan la'ana guda huɗu Allah ya mishi, azaba nau'i nau'i da Allah zai mishi. Ha, Allah ya tsine mishi albarka, wa la'anahu wa addalahu azaban alima. Allah ya la'ance shi, ya tsine mishi, walakantacce ne duniya da lahira. ‘Yan banditiri, ‘yan terrorist, ‘yan jihadist, ba jihadi ba kuke yi, ‘yan Boko Haram. Wallahi buku jihadi, na rantse da Allah duk wanda ya mutu a cikin ku, duk balaraban da ya baku wannan fatawal ya halakar da ku. Laraba ku je ku diba ku ga ƙasashen su ya suke a yanzu, duk sun tarwatse, kuma sakamakon irin wannan fatawoyi ne. Ba wanda Allah ya ce dole sai ka kai shi ya musulunta. La ikraha fi din. Kai ka je kai wanda kake gani daidai ne, zaka je ka shiga aljanna. Annabi bai taɓa ba ɗaukan makami ya je tilasta wani ya shiga addini, ƙarya ce. Babu hadisi ko da ifi. Duk da ake cewa annabi ya je ya jihadi, ya jihadi, jihadin da annabi yake waɗanda suke zauwa ne su yi kashe musulmi, ko waɗanda suke zauwa su yi nema, ala kulli halin sai sun hana an yi addinin musulunci, su ne Allah ce a yaƙa. Wanda suka yaƙe mu su muke yaƙa. Yau inda wani zai zo ce kar ku yi addini a Najeriya, sai ku yaƙe shi, kun yi jihadi. To wa ya hana ku ku je ku yi addini? Wanda yake addini yayi, wanda yake kafircin shi yayi, wanda yake shirka shi yayi, wanda yake kazan shi yayi. An ba kowa inci yayi. In ka tahi gobe kiyama Allah zai ma kowa sakamako. Ina sunnata ni Ahlus sunna ne, in yi Ahlus sunnata. Wanda yake ɗariƙa shi babu ruwa yayi ɗariƙa shi, wanda yake shirka ya shirka shi, wanda yake kaza yayi kaza. Ni dai zan yi nasiha, zan yi wa'azi, wanda ga dama ya ɗauka, wanda bai gaba dama ya bari. A shiriya a hannun Allah take. Manzon Allah ya kowa iya wa'azi, amma me Allah ya ce mai? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku diba ku gani, hatimin nabiyin, Allah yake ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shirye wanda kake so ba. Inda kana shirye wanda kake so da a wannan Abi Lahabin ya shirya, bai shirya ba. Amman walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi ke shirye wanda ya ga dama. Dan haka addini c'est très simple, kuma addini babu tsanani a cikin shi. Ko a cikin pratikin ta addini, wata mu muke tsananta ma kanmu. Addini Allah iya cewa ku sauƙaƙa, kada ku tsananta a komi. In kuka dibibi Qur'ani za ku ga Allah iya cewa iya san yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr wa litukmilu iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ko ba haka Allah yake faɗi ba? Dan haka Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahima hanifa. Ba a sa tsanani a cikin wannan addini ba, sai dai in kai kaga dama ka tsananta ma kanka. Kuma na ce muku addini de nos jours a été utilisé comme une arme géopolitique pour les gashi da suna les occidentaux et puis donc les mondes arabo-musulmans. Da haka suke shigo mu ƙasashe su sace mu, saboda nasaru suna amfani da mu daga saboda sun karantar da mu da l'école de colonisation. Su kuma Laraba suna amfani da mu saboda a gurin su muke zuwa mu kwankwado addini, gani muke référence kin wannan ta addini al-Islam balarabe shine mai ita. In balarabe ya zo ba da wata fatawa za ku bi. Littattafai da suke bubugowa, akwai littattafai wanda akwai siyasa a ciki, sai kai zurfin karatu da bincike zaka gani. Ba haka ba duk wata jami'a zaka je kai tsammani wai abin da ka zo ka kawo babu hatsari a cikin shi, a cikin society kinka. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu. To dan haka mu kiyaye, ina ƙara kira, ina ƙara jaddadawa, wannan hostility ya isa haka nan. Nigeria, 'yan Nigeria, ina kiran ku da 'yan Niger, kowa mai da yuƙaƙen shi, mu tunkari gadan-gadan wannan al'amari na rabuwar arewa da ake so a yi. Turawa suna nan sun sa arewa gaba, suna so su tarwatsa mu arewa, su tarwatsa Niger. Ku tashi da kanku. Faɗa na Hulani da abin ne da Hausawa ba zai taɓa kawo alheri. Ina za ka bambanta Bahullace da Bahaushe? Bahullace ɗan Bahaushe ne, Bahaushe ɗan Bahullace ne. Ku Hulani da aka je aka baku wannan fatawa, duk wanda ya baku wannan fatawa, masu hankali a cikin ku, dan Allah ku je kuma ƴan uwanku wa'azi. Na rantse da Allah, duk wanda ya mutu a bisa kan wannan hanya ta su Bello Turji, Allah Allah nake rantse muku, wuta zai shi. Wanda suka mutu a bisa kan hanya ta Boko Haram da suke zuwa suna can suna kashe mutane ba su ji ba su gani ba, da sunan jihadi suke yi, wallahi ba jihadi ba suke, wuta za su in suka mutu. Ba wanda Allah ce ka tilasta sai ya zama addini, sai ya bi sunna ko sai ya bi dariƙarka ko sai ya bi waye. Ba wanda Allah ya kawo ka ya ce sai ka wannan. Ga Allah iya gai, ga ayoyi na janyo muku. To don haka mu ji tsoron Allah. ‘Yan Boko Haram, wannan kashe-kashe da kuke bayyayi, ku daina, ba sunnan manzon Allah bace. ‘Yan ISWAP da ake cewa ku je za ku sa État Islamique da sauransu, waɗanda suke ba ku kuɗin suke cewa za ku zo ku sa État Islamique, na rantsi da ƙarshe sai sun kashe ku in ba ku yi ba hankali. Mi suka ma Albagadadi? Ba ya ce ba shi zai je ISIS, Abubakar Albagadadi, mi suka mushi? Yanzu shi wannan da suka ka Siriya, kun ga Siriya suka kawo 'yan ta'adda. To in ba ku yi ba hankali Nigeria, wallahi za ku koma Siriya. Allah ku tashi. Boko Haram da Lakura wannan, na rantse muku da Allah, babu wanda ya kawo muku shi sai waɗannan horon nan da Amurkawa su suka kawo muku, saboda arzikin da akwai a arewacin Najeriya. Ku tashi da kanku, kuma da 'yan siyasar ku waɗanda suke gurɓatattu da hannunsu, yawanci wannan banditiri ake yi. Gwamna ya zargi gwamna, duk gashi na Murtala Asada ya kawo, ga mutane diya manya na Najeriya wanda suka san siyasar Najeriya, waɗanda muna magana da su, sun ga suna abubuwan da muke shi suna faɗi. To wallahi ku kiyaye, na rantse da Allah ƙasar ku.